Shine Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya cika, ya yi ƙarfi, ya kai shi Allah ya bashi. Amma yanzu wannan da za mu yi daga nan, thumma stawa ila sama, shi yana baka ma'anan nufi. Ai, she Allah ya nufi bi ma'ana qasada, shi yasa istawa bi ma'ana ala wartafa. Thumma stawa bi ma'ana tamam wal kamal. Thumma stawa bi ma'ana al qasd. Shi yasa na ƙarshe nan, thumma stawa ila sama, she Allah ya nufi halittan sararin samaniya. Ai, bana she ya doki niyan halittan sama bakwai. Ashe nan istawa ya ba da ma'anan da biyu da suka wuce ba wannan ma'ana ya bayar ba. Allah ka samu dace. To bayan Allah, shine Allah ya ce mana, inda nan anin dauni yanzu ga yin sama, ay qasada ila sama wa kanat dukhanan min qabl, kan yayi sama, wai she sama gaba ɗayanta she hayaki ne. A lokacin da yake halittan kasa, sama she ba sama, amma hayaki ne mai yawa. Shine Allah ya ce wa hiya dukhan. A cikin wannan tawaben sunan shi, wannan hayakin, Ubangijin Allah ya kera sararin samaniya da shi. Ya zamo abin da ya zamo ga subhanallah. Ya yi mutum da kasa, ya yi aljani da wuta, ya yi mala'ika da haske, ya yi sararin samaniya da ainihin abin da ake ce ma hayaki. Me ya rage cikin mamakayya da Allah bai yi ba? Me ya rage? Ashe komi na da amfani. Sai dai Ubangijin Allah bai sanar da ka ba. Bayan Allah, sai Ubangijin Allah ya ce mana, inda ya gama wannan, wa kanat dukhanan min qabl, a lokacin shi hayaki ne, fa qala lis sama'i wa lil ard, inda ya gama halittan sama bakwai da kasa bakwai, sai ya ce ma sammai bakwai da kasa bakwai, i'tiya taw'a, in qada li amri mukhtarataini aw mujbirataini. Nan Allah na magana guda biyu, ya ce na ba ku zabi. Sama kenan Allah ke magana da ita da kasa bakwai. Ya ce na ba ku zabi, abin da ni Allah nike son ku yi, ku aikata. In kuka aikata, ina son ku. Abinda nike son ku yi, in kun ga dama ka ku aikata, na ba ku zabi. Ko kuwa ku aikata kuna masu so, ko ki so in bar ku aikata. Wannan duka iko ne na Ubangijin Allah. Shi yasa wani kaga yana kafirci, bai sallah, duk Allah ya ga dama ne ku. In ya ce ka yi, kowa ya yi sallah. Ana taba ga muku a masallaci na Kumashi, a lokacin da aka riƙe wata da rana, aka ce mana kowa ya sai space. Ashe barayi ne suka canye mana 1 1 cedi. Lokacin Ghana mun kai 20 something million, 1 1 cedi plus 20 something. Kaga an cuce mu. Ashe ba solution ciki sam. Kowa ya sayi, balle arna. Dama ba su da sallan istisqa, ba su da salatul kusuf, mu muna da duka. Lokacin da aka ce za yi, da rana zai yi kamar dare, daren kuma kirin kin. Wasu ma suna ga kiyama za ta tashi. Mu mun tun yi labarin sai yana cikin Kur'anin mu da hadisai da ya za yi. Shi muka yi ma al'umma mu bayani a bisa ga kan mimbarori, idan ya taso ya fara sananta, kowa ya gudu ya zo masallaci, kuma ka juya riganka ka zo ka sai ka bautaci Allah. Kuma ana karantawa ne, ina tuni na ja Suratu Bakara nan kam har muka kare. Ana saye, ana ta komawa ga Allah. Ga sau sau an yi. Lokacin da muka gama ne sallama da na juye baya na direct arna ne zalla. Sun zo sun karɓi Allah nan sun haza. Sun karbe shi hannun musulmai don sun sa space. Har yanzu space bai taimako. Suka je asɔre na kulle, ko ina kowa na gudu. Shi suka ga inda musulmai ke ta shiga ne masallaci, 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 masallaci.
Nan ma akwai wata mai kubewan da ta shiga da kubewa.
To, malawa akwai wata arniya mai kubewa da ita da kubewan masallaci ta shiga. Kuna wasa da musulunci. Shi yasa musulunci na da solution kamar bisa kai. Da yawan arna daga Kumashi, wallah sun musulunta. Su suka kama da yawan Asantin Kramo. Suka ce, in dai addini kamar wannan da muke renawa yana da solutionin ababa, har irin wanga abin da ba mu taba tunanin shi ba, ba mu taba experience shi ba, suna da ainihin way out shi. She mu muna nan da manyan cocinmu da manyan botayenmu, ba mu san me za mu gaya wa mutane ba, she guduwa. Wallahi Christianity karya ne. Wurin suka musulunta da yawa.
Wanga tarihi kuka je wurin Ahmad Nkrumah ya ba ku dewa. Kuka je wurin mai sunan shi Sheikh Isaka Noma ya ba ku dewa. Don haka ya faru daga Kumashi. Kuma a karkashin hannayensu manyan arna da dama suka musulunta sabida wannan yanayi da hali. Shi yasa bayin Allah, nan ne Ubangijinmu Allah madaukacin sarki yake labarta, ya ce mana, faqala laha walil ardi itiya taw'an aw karha. Inda ya kirayi kasa, sama bakwai da kasa bakwai, ku ji abin da suka ce ma Allah. Qalata, shi sama bakwai da kasa bakwai suka ce ma Allah, ataina ta'i'in. Allah, mun zo maka muna biyayya, inda ka aje mu nan muka aju, inda ka hana mu mun hanu, ba mu taba ƙetare kuma ba mu taba ragewa. Wallahi sabida wannan, in ji malamai, ya sa kasa da teku da komar ba ta halakar da dan Adam. Da duk inda za ka laifi duka shi kasa ya juya ka. In ka kama mace ka shiga da ta daki za ka yi zina, da gudu ya juye ci kasa da ka da kyau. Amma da yake Allah ya ce bai ba ta izinin hukunci ba. Shi yasa kun gan teku tana zuwa wurin Allah sau bakwai rana ɗaya, wai Allah ya ba ta izini ta halakar da ɗan Adam. Mai yasa? Allah da kansa ya ce mana, zahara al-fasadu fil barri wal bahr. Ya ce barna ya bayyana a sararin kasa da kuma ruwa ta teku. Tun da na teku ya zo ƙarshe, bi ma'ana barna da ake cikin ruwa da bakin ruwa ya fi wanda ake cikin gari. Kuma nan ne kuma dangerous. Allah ya iya ba ta dama ta halakar da mu duka kakaf. Kuma balma Allah bai ba ta ba, tana nema har ya zo kai kaman tana force Allah. In Allah ya gaji da ta, sai Allah ya ce ma ruwa, da'uni wa ibadi, ku bar ni da bayina, law khalaqtumuhum la rahimtumuhum. Inda ku kuka halicce su ya kai teku, da ku kuka yi mutane, da ku yi musu rahma. Ku bar su da ni, ni suke sabona. Idan suka tuba, ni mai yafe musu ne. Idan suka ki tuba, ni ne likita da zan ainihin magance su. Allahu akbar. Ka ji maganganu. Bai ce idan suka ki tuba na halakar da su ba, a'a, ya ce na magance su. Cikin magancewa ya sa muke zaune nan, ba ka mu duka masu laifi ne. Ina fata na ganowa. Ba wanda zai ce bai taba laifi ba. La'alla ma wani na taso. Ina fata na ganowa. Shi yasa wannan na tabbatar mana cewa wuta ba ta taba tashi sai da hayaki. To in dan da hayaki za ta tashi, to ba wanda zai taba rayuwa bai taba laifi ba. To tunda wannan shine yanayin mutane, ashe shi dai shiru bisa kan lamari da ka samu mutane shine abin alkhairi, kaka ƙetare gona da iri. Nan ga za mu sai da zancen mu insha Allah subhanahu wa ta'ala. In ya so gobe kan al-istiwa akwai maganganu da malamai suka yi. Yau mun gama ma'anan tafsirinta. To idan an ce istawa Allah, Allah ya daidaita bisa kan al'arshi, me ake nufi da shi? In Allah ya yarda kai mu gobe, wannan shine karatu da za mu tashi a kai. Sa'an nan mu duba mazhabin Ahlus Sunna wal Jama'a cikin sifofin Ubangijinmu Allah madaukacin sarki. Al'umma musulmi masu albarka, abin da muka fada kadan na albarka, Allah ya sa cikin albarka ta mizanin hasanatinmu. Wanda kuma muka fada bai daidai ba, muna roƙon Ubangijin Allah ya gafarta mana. Aljanna muke so, Allah ka ba mu, wuta muke so, Allah ka kiyaye mu. Yau azumi mun raba tsakiya kenan da yardan Ubangijin Allah madaukacin sarki, daren 15 kenan daidai, daidai, daidai. Yanzu sauran mu daren 14 ko kuwa a kasa ga haka. Shi sa al'ummar musulmai mu mande da Allah cikin wanga kwanuka da ya saura. Kun ga Ramadana na tafiya, wallahi wasu Allah ya riga gama da su, an bafe musu, an sa su aljanna. Wasu kuma sananin lalata, har wai suna cikin shan azaba. Don Allah bai waiwaye su ba, balle ma a tuna da su har a gafarta musu. Allah ka tausaya mana kuma ka sa mu kare lafiya. Wal ilmu inda Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh, Allah kiyaye ka.
Amin ya Rabb.
Samarin Germany ke tambaya kaman gaskiya suna rayuwa da matan Yahudawan nan da yawa kasan Germany.
Na'am.
Lokaci ma su aure su. To irin ai musu mutuwa haka nan.
Na'am.
Yakan yiwu matan shi arniya, umman ta mutu.
Na'am.
Suna iya su yi rakiya su je biso, ko akwai abin da za su yi musu?
Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa Wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ina gode ma Allah, ina kuma salati zuwa ga ma'aiki. Kun ji tambaya da aka yi game da ainihin hukunce-hukuncen musulunci ɓangaren fikihu. Mutum ne ya shiga Turai don takarda, ya auri arniya wanda yake tana coci, balle ma da damansu ne su ba su ba coci. Asali kuma sifa na farko, ya kamata in tana mazauyan ahlu kitab, Yahudu ko Nasara, ya kamata kan ka aure ta tana zuwa a coci. In dai ba ta zuwa church, to aurenta ya faɗi a kanka, don bata zamo Yahudu ba, bata zamo Nasara ba. Wannan sifa ta farko kenan. Sa'annan kan ka aure ta kuma bai kamata ta zamo zinaciya ba. Amma dai ka gane ta, ka dating ta, har ka kwana da ita, ka yi kaza, to hawaye aure tsakaninka da ita ya tashi aiki, don Allah ya ce wala muttakhidati akhdan. Da ka gane ta kana son ta, sifa na biyu, ka tabbatar ka bar ta fahimci kamar ita ba halanka ba ne, ba dama ka tabe ta shi ta gama da yanayi kun shiga aure. To in wanga ya tabbata, to lalle kan kofofi na budewa zuwa gare ka. Na uku, ta zamo bauyan Allah ne wanda yake tana da akhlaqis samiya, halayya na gari. Domin a musulunci da kuke ganin shi yana base ne bisa kan hali. Shi yasa Annabi ya ce mana, "Iza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluqa." Idan ya zo muku neman diyanku ko ‘yarku ko yayanku, she kun yadda da addininsa, kuka kuma yadda da halinsa, to ku bashi mata. Shi yasa ka duba wani irin hali gare ta a matsayinta cikin Yahudu. In dai mace ne wanda yake tana da kunya, bi ma'ana kunya na hana ta fita sirara. Domin na taɓa ba ku labari nan, na ce bodyguard dina daga Amerika, muna ce mai Charles Edward, amma da na musuluntar da shi mun sa mai Abdul Nasir. Wannan bawan Allah matan shi ta ki musulunta. Mun zauna da ita sosai domin na nuna musu soyayya, rayuwa ya kai kamar dai danji ne ni da su. Har ya kai za mu wazi, yawatawa da muke yi, don kowane Friday ya zo ya kai wani lokaci muna barin Philadelphia mu je a Cincinnati a kasan Ohio. Akwai wani masallaci da muka sai fili muka ainihin bar mutane na sallah a ciki. To don yayi ƙarfi she muna zuwa ba da sallah a wurin. Shi yasa kowane lokacin za mu te, ita ba musulma ba ne, amma tare da ita muke tafiya. Mu je mu kwana hotel tare, mu yi komi tare. Amma ina ba ku labari, bauyan Allah, har na bar garin ban taba ganin hannunta nan ba, balle in ga ainihin anantuwanta kwabare. Ban taba gani ba, amma Kirista ce. Shi yasa lokacin da namijin yake damuwa sosai kan musuluntanta, shi ne ce wannan musulunci ma ya ce mu aure su ko da bata musulunta ba, domin tana kare kanta. Amma na yi kasuwanci da wani arne nan a Kumashi, muna zuwa Togo, muna sai motoci, muna harkoki da dama da shi. Ran da ya ce, "Kai, Imam, kai dai matanka ban taɓa ganin an kefanta ba." Ya ce, "Ke wawa ne." Ya ce, "Me yasa ka zage ni?" Ya ce, "Me yasa zake wanga magana? Wani mata na ban shakka ma komi ka gani ai." Kaga wannan na nuna maka Christianity ma iri-iri ne. Ba daidai ba ne musulmi ka je dokanta, ka doki fansararra wanda tana iya fita sirara, wanda ke iya sa wando cibi na waje, katara na waje, haramun ne, ko da Kur'ani ya baka dama. Amma waɗanga sifatin ga da sharuɗan nan bai baka dama ka doke ta ba. Amma dai tana mutunta kanta, wannan masha Allah babu laifi, za ka iya dokanta. To wannan na yi magana ne saboda kun ce Turai ya fito, don sun tashi irin waɗannan aurayya su gano. Ko da Kur'ani ya yi magana kasafai ya aje, malamai da ainihin salafus salih na magabatan ƙwarai sun yi bayani mai yawa a bisa ga kan aurensu da wasu dalilai masu yawa, har ya kai da yake Kur'ani ya yi magana ba su iya tashi bisa kan abin da Kur'ani ya yi ne da sun haramta shi itlaqan. Amma suna tafiya bisa kai, sabida masuwa na iya kai mutum ya kai inda ya nemi musulma ma ɗaya ko da ba ta sallah bai samu. To kuma a matsayin shi mutum mai cin Dunkin Donuts da KFC da Popeye, ababa suna jinuwa a cikin jikinsa, ya kamata ya release, ya yi free. To in waɗannan sun jinu, in kuma bai samu wanda zai yi ainihin release a yi free ba, kaga za shiga cikin matsala. Shi yasa Allah ka tausaya mu Muzambilu, ka sa an kare shi mai samu nashi. Ku ce amin. Yan shekaran gade guda biyu mun sallame su. Shi yasa ba mu maganin su azumi, amma mu ba su sabon shekara sun fi ko zuwa nan da sauri. Allah sa a dace. Ina ba ku wanga labari lokacin da muka yi aure farko farko. Akwai malaminmu, sai muna karantarwa wani unguwa ana ce mata Adwatu, a kasan Kumashi. Kuma subhanallah, sai tafiyan kasa muke tun Tafo.
Bi cikin Magazine, mu bulla Suame Roundabout, Kotoko, mu fada Junction, sa'an nan mu kai Aduwato. Ba ƙaramin tafiya ba ne. Za mu ƙone mu karantar. Subhanallah. Akwai abin da shi yake sa muke zuwa. Allah ya hada mu da shi ne. Wata hajiya ne kullum ita ta yi ma malamai tuwo. Tuwon ya misin ka bakwai, hankalinka na tashi. Mun te mu karantar 3 hours. Muna jiran tuwon kurum. Ka ci kuma ka kare kan kai tafiya ka dawo tuwo ya narke. Allah in ya so ka kai aiki ka samu lada, haka ke daure ka da wani abu. To cikin wannan hali da ake ciki, Allah ya kaddari har yau muka kosu ga yin wasu ababen da ko da ba ka samun komai ciki kana jin daɗi don ka san Allah ya biya maka. Wani training ne daban da muka same shi a wurin. In komo bisa kan tambayan bayan Allah, shi yasa in dai macen ta zo da waɗanga sifa, in ka aure ta, to kun dace. To tun da kun dace, yanzu mafi girman abin da ke da hatari shine matan naka da ka aure ta, kai karan kanka akwai babban sharadi ɗaya. Kan ka aure ta, ya kamata ka zama mai addini sosai, kuma kana fahimtar addini sosai, kuma kana cudanya da musulmai sosai. Don sau tarin mutanen Turai, in ba yau Turai ta canza ba, in ya riga fito Turai ya zo cikin zangon ma bai so, ba shi tare da ku. Mai yasa? Don ya riga zama kare, ga chain wuya ana jan shi, ga asumade an kulle, ya zama maza mata, in ka kira shi mace bai yi, ka kira shi namiji bai yi, shi yasa bai zuwa. Amma yanzu da Turan ma sun fi mu addini, shi yasa zai fito ya zo nan ganin da ka gan bagan shi maka kamar ko umra ya fito, kuma Turin ne. To in dai addinin ka bai da kyau, baka san shi, baka fahimce shi ba, kuma ba ka yi tare da masu yi, kai haramun ne ka auri 'yan Krista. Domin ka aure ta, ta ja ka ta saka cikin arnanci. In ba ta iya ta ja ka ba, yaran da za ku haifa over the bar. Don asali wa ke raise yara? Ita. Kai ka je nema, kan ka zo marince ba su, in ka je ka leka kaga suna buga dana sai, dana sai, kuma sunan shi Musa. Kai ka baro. To shi yasa sabida waɗanga ababa kanana ya kamata a sa hankali wurin auren su. A sa hankali. To shi Allah ya kaddari ya jarabce ka, ka je ka fada ciki. She iyayenta ɗaya cikinsu ya mutu. Shin mai tambaya wai ka iya ka bi su ku tai kabari? A'a, haramun ne. Makabarta addini ne. Biso addini ne. Kabari addini ne. Kowane bauta da ka sani addini ne. Shi yasa addini na arna da addini na musulmai bai taba hadu har a kiyama. Lakum dinukum waliya din, haka Allah ce. She malaman usul suka ce maka, laka mu'amalatul kafir fima la ta'taqiduhu dina. Kana da dama ka yi rayuwa da kafiri cikin abin da ba addini ba. Amma ya kai wurin addinin shi ba ka ba shi, in ya kai wurin addinin ka ba shi ba ka. Kuna tafiya kuna kasuwanci Dubai, Hong Kong, ko ina tare, amma da an ce Allahu Akbar, Allahu Akbar, shi ka ce ku jo mi ba, shi ka shiga masallaci, wurin kai da shi kun kare. In shi kuma ranar Lahadi ya kai ana bugawa, ana haka, Ebenezer wane ne, shi kenan. Daga wurin shi ka ce Ebenezer bye bye, ba ka ba shi. Amma ya kare Ebenezer ya zo, shi ku ci gaba da morewa. Ina fata na ganowa. To shi sa daga nan yaya za ka yi a matsayinka musulmi? In addininka na da kyau, yana bar su tun fahimci situation ka, ba problem. Ko me suka ganka kana yi ba su shakka. Amma addininka ya zo haka heka heka, to in ba ka yi ba kana so sun ƙwace yariya. Don ta ce maka baka da feeling. Na ji wani wai kyanwa kurum da ta sa shi gaba. Wai ya shigo ne iske baturiya na kuka, menene, wai kyanwansu ta mutu, ya ce, "Kai, kyanwan nawa suka mutu garinmu?" Wato rashin ya nuna mata feelings da ita ta ji game da kyanwan nan. Naka na zaune kurum, she ya ji an je an yi takardu, wannan mijin nan ban son shi. In ban son shi kuma ya zo, to an kusa zuwa Kotoka kenan. To ya zai ya gyara wannan kada Kotoka ya zo ciki?
Yanzu ya zama bala'i, kyanwa za ta baro. Yanzu she je nemi shawara. Da shawara mai kyau ya zo, she aka ce mai, bari marince, in tana zaune ka shigo kana kuka kana tuma. Ta tumo ta kama ka, ta tambaye ka menene, she ka ce jiya ban ga kyanwan ba, na ta bi ne. Ka san baki ya iya dubara. To shi kenan ya tuma yana kuka yana kara. Da mata tun da har ta doki niyan za a sake. Shi yasa menene, menene? Shi ce ban ga kyanwan mu ba tun jiya, ya na yi ne. Ya ce shi nake ga maka je kai banza, ce wayo. Shi ce na shi ce a shi dai an sake. To daga wurin aka je batun sakin nan da wani kutuka ya tashi aiki. Yanzu an ba shi tasbit, ya ga bala'i. To shi sa bayin Allah, wannan shine rayuwa da aka samu kanmu a ciki. Kuma wallahi, sai dai ku yi addu'a. Da daman mutane sun bace sabida neman takarda har sun bar bautan Allah. Ba sallah, ba bauta, ba komar. Gabanin a soma azumin ga, Malam Murad yana wurina, muna zaune ofis muna tattaunawa, she ga call. Wani bawan Allah daga Canada, menene? Wallahi yarana sun bar sallah. Shi yasa da suka zo su yi sallah, o kai, tun da ni na ka bar mu can 2 years, ni ban yi sallah ba. Shi yasa me zan yi sallah kuma yi? She kira da aka zo. Wallahi wata ba ta sallah, me zai da sallah kuma? Ga sunanta na musulmai, ba ta ba sallah. Mai yasa? She manta kaman dama in man da ya aure ta ba ta sallah. She ta haifi wadangan yara. She kai ba ka wurin, she su da umman ke wurin, ya kake son su yi sallah? Kaga ka halakar da danginka. To shi yasa bayin Allah, Annabi ya ce, "Takhayyaru li nutfikum." Ku kai matukan kula da zaba a wurin neman macen da za ku zuba mata ruwanku. Ka sa hankali. Ya ce, "Fa innal irqa dassas." Sabida anin zufa ko jini yana da anin alama, yana kafewa. In ka doki lalatacciyar mma, za a haifo maka condemn yara. Ka ganta kurum wai ta iya gaisuwa, wallahi ta iya gaisuwa ne, duba condemn. She yayi me? Soko. Da ta iya gaisuwa she yayi me? She ka aure ta. Shi kenan, don tana zuwa sadda akutu, in ta sayar, ta sayar, ta yi riba ta kare, she ta biyo shagonku, wanda ya ce bai da kuɗi duka sha yanka mai a bashi, she sha, wallahi yarin kirki ne, don tana raba akutu, she ka doko ta, kai ma ka condemn. Ka je ka iske ta, tana zaune, wani ban tausayi, ban tausayi, wallahi irin tana bani tausayi ne, babanta ya mutu, wallahi manta ta wadata, ta zo aiki ne, sha ka kaza, she ka doko ta, ran da ta shiga ɗakin ka bakwai ɗaya ta gwada maka kafi ban tausayi. Ba auren mace wai tana da ban tausayi. A'a, in ka ji tausanta, to ba ta kuɗi ka sallame ta. Kaman ka ji tsoron tausayin mutum, wallahi na da ban tausayi, bari sa cikin kamfani. To gobe kamfani ya zamo nashi. Nemi kuɗi ka sallame shi kurum. Ba wanda ke da tausayi duniya ba shi. Kowa shege ne, shan ruwan shi ya kare. She ka ga kuma ya muhu muhu, ba ku ga wasu mutane da yawa sun zo suna damun mu kwamiti ba daga masallaci. Ku je ku duba tarihinsu, mugaye ne, ba mugun da ba su yi ba daga nan zuwa Nigeria. Bala'i. Yanzu su suka mamaye Accra, ko ina wa kwamiti. Kuna bi da suna, suna bi nan. Yau duba an gama sallan Juma'a, ina zaune ina ta karanta Suratul Kahf na ko na samu cross over. Ga sunan suna zaune mutum 10 wai kwamiti. Maganganun da suka yi fato ba magana ko na hikima guda haka. Ko guda. Cikinsu wani ya karɓi rance. Da ya karɓi rancen, subhanallah. She lokaci ya kai bai ya biya ba. Wallahi suna masa mai kai ya ji a kama shi a kulle. Duba makwatai. Dan wanku musulmi ya karɓi rancen masallaci, she lokaci ya kai bai biya ba, a kama shi a kulle mawa. To da nawa ke so je karɓi rancen? Nawa ke so? She na duba shi kurum, inda ya gaishe ni, na ce ku yi sannu, kaji ko ya iya kai kowa. Ba sauƙi ba ne. Shi yasa bayin Allah, ba dokan abin Allah a ba waɗanda ba su deserve ba. Shi ke ci muna tuwo a kwarya. Allah ce, "Innama ya'muru masajid Allah man amana billah wal yawmil akhir." Ya ce waɗanda ke rayar da masallaci su ne waɗanda suka yi imani, suka yadda da Allah da ranar kiyama. Walam yakhsha illa Allah, bai ji tsoron kowa ba sai Allah.
Wannan shi ke duba masallaci. Amma gashi nan sa nika, gashi nan sigari, gashi nan barawo, gashi nan chain, gashi nan gulma, gashi ba rahama, gashi ma ba sallah. Kurum dai domin akwai ababa ana kama kurum ya shiga cikin abin ga har ma an ba shi chairman. Kun ga masallacinku. Malamin ƙwarai ma ba ku samun shi. Don ba wanda zai zauna da irin waɗannan miyagun kwamiti. Shi sa al'ummar musulmai, Allah ya mana kariya, ya sa mu kare lafiya. Na'am.
Sheikh, na biyu wai mace ne kowane lokaci juna biyu ba ta samu.
Ka gani irin waɗanga da mata guda guda gare su nan. Yanzu haka so yake yi mu zauna nan har gari ya waye. Da yana shibu goro bai ce dare yayi mu tashi ba.
Karshe, ƙarshen
tambaya. Karshe, ka gani. Mai mata ɗaya haka za ta ba mu wahala, amma ka 11:25 kana ce mini a kuma kawo sabo, to kawo mu tashi.
Sai wai ba ta yi azumi ba, tana shayarwa, kan ta kare shayarwa kuma ta kama kuma.
Wane mutum?
Shi sa Sheikh, ya batun azumi?
Ille mijinta Ronaldo ne. Allah sa mu kare lafiya. Malam na tambaya ya ce mace ne, in ba ta kama gaba ba ta kama baya. Kun gano ku? In ba ku ganta da yaro baya ba, kun ganta da yaro gaba, ciki kenan. Shi sa halin da take ciki akwai wahala, don gaba da malamai sun tabbatar ba ciwon da ke da girma wurin mace ya kai ɗaukan juna biyu, ciki. Kai ka duba lokacin da ka kwashi wani loma mai kyau wanda bai je a sa'a ban ya fada cikinka, ya kake karewa? Sai ita ta doki diyanka mai kai kato nan ta saka cikinta. Ka san an yi rikici ko? Akwai wahala. Shi sa tana cikin halin wahala. Jikinta ma na juyawa, kashinta na budewa, yana mikewa, yana sandarewa. Lalle kan akwai wahala. To mace na cikin wannan hali, azumi ba sauƙi ba ne wurinta. Wannan azumi ba sauƙi ba ne. In ba wannan kuma ba, tana goyo, ai yaro na bayanta, kamar umman kutus, kutus gashi gulli kato. Yana iya jan mamman ya ja shi ka ji cikin kan man nan ya buga. To shi sa dole shi ka bar ta karya azumi. Don ya ja, ya ja, har yanzu ana wasa jini zai ja. Ya zama blood abin nan. Zai zama vampire. To irin waɗanga ma ka bar ta sha ruwa ba, ka lusu umman. Ina fata na ganowa. To shi sa irin wannan hali in ka samu irin waɗannan yara, balle yaran maza, mata dai suna tausayin iyayensu, amma yaran maza irin su Muzammilu, subhana man khalaqa fa sawwa. In ya samu umman shi, sai ta shirya. To shi sa irin wannan yanayi musulunci ya ba su dama. Ina fata na ganowa. Akwai sauƙi. In cikin nan tana tsoron kanta ko diyan, ta sayar da azumi. She ta ciyar. Au ta gira wasu watanni ba bayan watannin cikinta ba, she ta biya. Amma in ya dace kuma da ta haifu ta kare, yaron kuma shi ma yana ja. To kaga lokaci ɗaya ita ta ci abinci ɗaya, amma mutum biyu na janta. Shi kuma wani sabon abu ne. To lokacin kuma in ya tucar da ita ko ya tucar da yaro, don kilal halaini duka, yaron nan na da percentage na cuta. In ciki ta yi, yaro na cikin ciki, in ita bata ci ba, yaron da ke cikin ciki bai ci ba balle ya grow. Haka kuma lokacin da take goyonsa, in bata ci ba, mamman bai kwantu ba, balle yaro ya samu ya ja. Shi yasa lokacin zai sa ta abin nan ne. Kuma Allah ya ce mana a Qur'ani, "Yuridu Allahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra." Kuma wannan aya, ƙarƙashin ayan azumi Allah ya zo da shi. Ya ce, "Ina son muku sauƙi ne, ba na son muku da wahala." Yasa na zo da azumi. Ashe dan ka yi shi ka wahalantu, to ya kamata ka bari. In kuma yanayinka ya zama haifuwa goyo, haifuwa goyo, to she ka shiga cikin anin da'ira wa alal ladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Duk wanda suka fada kan ba mu iya yi, to lokacin she su ba da fidiya, shine a ciyar. Shi yasa babu laifi. Amma kana batun ciyarwa, she ka ga wasu malamai masu zafin imani, a ba daidai ba ne, azumin naka ne. Mai azumin ya ce a ciyar? Shi ya ga dama ya ce ma mace in azumi ya zo, in ta ga anin a mai sunan shi hannunta, ka ta yi azumi, amma ta biya. Shi ya ce amma in tana sallah in ya zo ka ta yi sallah kuma ka ta biya.
Yana so ya nuna maka sallan da rashin sallan duka nashi ne, ba abin da zai karu wurinsa. Shi yasa mace ba ta biyan sallah, ko tana biya? Amma tana biyan azumi. Yana so ya nuna maka tanawwu'un fil ibada. Yana sassake maka hanyoyi na bauta don ya zo maka da sauki, don ka gano abin ba World Cup ba ne. It's very soft, easy. Wallahi musulunci na da daɗi in ka fahimce shi. Amma baka fahimce shi ba, sai ka gan shi da yawa. Shi yasa Annabi ya ba ni da kai warning. Ya ce mana, "Inna ad-dina yusr, wa lan yushadda ahadan illa ghalaba." Ya ce addini wallahi sauki ne, amma ka mai da shi wahala, ya wahal da ka. Shi yasa bai kamata mu haza abin da ba mu iya ba. Ina fata na ganowa. Wannan shine zancen mu. Akwai kuma?
Kai.
To, Allah ya ba mu gobe, insha Allah.
Gobe, insha Allah.
Allah sa a gida ce lafiya. Ka san shi gauro ya yi zauna nan har da safe, su bi nan ya ci Indomie kurum, ya fara azumi kenan. A she gobe insha Allah. Ba wani bisa ko kasan shi ma an tashi. Ta ku ciyar da shi. Ku masu iko ku ciyar da shi. Yana tambaya wai shi da aka ce bai iya azumi ya ciyar nan, Madina duka shine original talaka. To yanzu ya zai yi? Alhali na talaka, ya zai ciyar? Shine bai iya azumi, bai iya ciyar. Shi kenan ya je ce ma masallaci, ni ina azumi ne amma na kasa, shi yasa ina ciyarwa ne, ku bani kuɗi in ciyar, ku kuma bani kuɗi in ci. She a bashi biyu duka, ya gama biyu duka kuma ya ci. Musulunci kenan.
Masallacin garin ga.
A ƙwarai kuwa, in ba ku yi ba, ku limamin ku Allah zai tambaya da kwamiti. Da qad sami Allah sababiyan saukan shi, kaga sa nace maka ba guntun tambaya. Qad sami Allah ya sauka bisa kan wani yanayi ne. Mace ne da mijinta, sahabbai masu girma, Allah kara musu yadda. Da ya shigo cikin azumi, irin wanda ba su mallaka gabansu ne. In shi ya rige gani yanzu nan kaga kadangare da su Zubairu sun rikice. To irin shi ne, da ya shigo ya dubi bayan matan shi, abin ya kwanta mai flat, kan ya duba da rana malam ya bayar. Shi ce, "Oh, Annabi ya ce ba morewa da rana fa." Ya ce, "To bari in je in tambaya." She macen ta je ta tambaya, a shi ya je tambaya. Annabi, ga abin da ya faru fa. Har na more, har na moru kuma da rana. Sai sa me ke faruwa? Annabi ya ce ba abin da ke faruwa, sai dai hukuncin Allah. Hukuncin Allah ne, kafara ya kama ka. Ba ka cin abinci, ka yi azumi haka kare. Bayan an gama azumi kuma wannan rana ɗayan nan she ka yi azumi 60 days kuma jere baka hutu. Ba wasa ba ne fa. Matanka fa halali da kai more da rana, an ja kunninka ka yi azumi 60 days continuously. To naka ka je ka kama dadaro ka dadaru. Ko ka yi 2 years ba ka samun kanka. Ina fata na ganowa. Sha Annabi ya ce, to shikenan, sai dai ka je ka yi azumi shahraini mutatabi'aini min qabli an yatamassa. To yanzu kan ka tabe ta kuma, sai ka yi azumi 60 days. 60 days duka ba tabi. Ba dare ba rana, ba ka tabi da dare, ba ka tabi da rana. Ba sauki ba ne malam. Fadalan azumi fa yana da ƙarfi. Azumi fa ba ƙaramin abu ba ne. Kuma kana yi wo ka kai 59 ka gaji ya gwa. Sai ka fara sabo kuma. Kun san ba sauki ba ne ko? Sai ya ce Annabi, kai wanga longa da ka kan ya fi ni ƙarfi ai. Wata guda ma ni bai na yi haƙuri ba na barun ga. Har 60. Bai yi Annabi. Duba jikin ga na tun sufa ma dama. Da kyar nike fight azumin ga kare lafiya. Tun 20 nike Allah lace an ga wata. Ba ma 30 ba. Haba Annabi. Wata biyu a bai. Kaga magana yayi ƙarfi ko? Shak ce babu da shi. Itqu raqaba. Je ka ‘yanta bauya. Sai ce wallahi Annabi ina da guda. Amma gudan nan da nike da tan nan, oh, wallahi rayuwa na duka ita ne. Ba abin da nike dagawa. Ita ke komi. In doke ta ‘yanta ta, shi dai ba mutum. Na fita ciki kenan.
Annabi, wannan ma ban iyawa. Shi Annabi ce, to babu laifi, je ka ciyar da mutum 60 na miskina, talakawa 60, 60, je ka ciyar da su. Ciyar da su kuma min awsati ma tut'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba. Abinda ake ciyarwa shine sakasakiyan abinda kake ciyar da danjinka, shi zaka yi musu. Misali, kai gidanka da family kuna cin 50 Ghana, to sai ka bata 225 Ghana cedi. Har mutum 60, inda za ka ce, oh, 25 times 60, Annabi ni ko guda ma ban da shi. Kaga ko ina ka bi da shi duka way out, ba hanya. To Annabi kuma ra'ufur rahim ne. She ce, to babu laifi, je ka danjinka ka gaya masu, misali Kotokolawa duka su fidda zakkansu, su doki zakkansu duka su baka. Ai kasan zai zama biloniya ko? She je aka fitar, ya ce Annabi an tara mini. Alhali lokacin da ya afka kan matansa ya gaya musu, suka ce, oh, wanga Dauda kaka yi ka shafa mana, mu ba mu iyawa. Shi yasa da Annabi ya ce zo wurinsu, kaga Annabi Allah na ya masa ilhamin me ya faru tsakanin shi da kabilansa a lokacin da ya wannan aiki. Sun yar shi ne. Shi Annabi na so ya daraja shi, ya ce je wurinsu su tara zakkansu duka su baka. In suka baka suka kare, ka zo ka ban labari sun baka. Inda aka tara aka kare, she ya zo, ya san zai zo a ce ya fite ciki ya bayar ne. Inda ya zo she ya fite, inda ya fite ya kare, shi Annabi ya ce kai ni talaka original, to ci abinka kuma, wanga kuma da suka baka kare ciki don ka wadatu, te Allah ya sallame ka. To wannan shine abin da Allah ke iya yi da darajansa da hikimansa. Ashe wannan na nuna mana har wa yau addini ba World Cup ba ne. Shi yasa bayin Allah mu yi kokari da kula da ainihin wasu kanana kananan ababen addini. Kuma ba abin da zai taimaka maka ka gane addininka shi irin karatutuwan ga. Allah ka samu kare lafiya. Na'am.
Shi sa cikin haka, in dai namiji ba lafiya, matan shi ma ba lafiya.
Na'am.
Sun fita cikin azumi ke.
Na'am.
Shi sa su suya su more da
rana. Ba su morewa, way out. Ina fata na ganowa. Asali wanda ke ciwo ma, hurmancin watan an hana ka cin abinci a filin wuri. Shi yasa duk wanda bai azumi, cikin azumi kana cin abinci ne a boye. Kai da wani dining table ba shi. Daga madafan nan no, kamar kana abincin bude baki, she kana aikawa, she ka fito fresh. Ina fata na ganowa. Har da mata duka, duk masu shayarwa, wannan ya kamata ku ji shi da kyau. Domin ya kamata ka ga girman Ramadana. Da rashin girmama shi ne ka zo ka zauna tsakiyar gida da mutusita tuwon jiya. Ka zazafa shi ya zazafu, kana aikawa sannu a hankali, ka ce jiya tuwon gama gishiri ya shiga ciki, ka ga bala'i. Digangan ce nan. Shi yasa ko me za ka ci boyewa ne. Ba ka san ruwa cikin mota kana kwankwadawa, a'a, sam. Ba haramu ba ne, amma don girman Ramadana. Ina fata na ganowa. Shi dai Allahumma in ya kai inda ya kai. Shi yasa kamar misali ne haka, ina cikin mota da agbada, shi abin ya kamu, shi in kama ruwan kurun, shi in sa nan. Shi in yi haka na shiga ciki, kan ku duba na kwankwadi kurun ina zaune. Ina fata na ganowa. Amma banda wannan da wancan, duk wanda kai duka ka baro. Jiya ko tambaya guda biyu na manta, bari in ba da guda, in ya so mu bar a gudan, Allah ya da gobe mu bayar. Tambaya game da aya, "Man ja'a bil hasanati falahu ashru amthaliha." An yi tambaya bisa kan sababiyan saukanta, na ce ban sani ba. To na je na kulkulo. Akhraj Tirmidhi an Abi Dharr. Tirmidhi, Sunan Tirmidhi kenan, ya fidda wannan hadisi a wurin babban malami Abu Dharr al-Ghifari radiyallahu anhu qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man sama min kulli shahrin thalathati ayyam." Wannan sahabi ya ce, ma'aiki alaihi salatu wassalam ya ce, duk wanda zai yi azumin kwana uku na kowace wata, bi ma'ana ayyamul bid kenan, fa dhalika siyamud dahr. Wannan kwana uku ukun nan da yake yin nan yana sai matsayin azumin shekara. Sai ya ja wannan aya, Tasdiqan fi dhalika kitabu subhanahu wa ta'ala, man ja'a bil hasanati falahu ashru amthaliha. Al-yawmu bi asharati ayyam. Kwana ɗaya yana baka kwana 10. Shi yasa in kwana ɗayan ya baka kwana 10, ashe kwana 3 nan da ka yin nan ya baka wata ɗaya kenan. Shi yasa in ka sake yin wata watan kuma, she kuma baka haka. In ka sake yin wata watan kuma, she kuma baka haka. Bayani ya zo da yawa bisa kan wannan sababiyan saukan shi. Akhraj Tirmizi alwa yau wa Abu Dawud wa Nasa'i an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala ata nasun an-nabiy sallallahu alaihi wasallam faqalu ya Rasulullah ana'kulu ma naqtul wala na'kul mimma yaqtulu Allah. Wasu mutane suka zo wurin manzo alaihi salatu wassalam, suka ce ya manzo, abin da mu muka kashe muna ci, shi abin da Allah ya kashe ba mu ci. Kuna gano magana? Menene Allah ya kashe? Mushe. Ina fata na ganowa. To daga nan fa anzalallah fakulu mimma dhukira smullahi alaihi. Shi Allah ya ce ku ci abin da aka ambaci sunan Allah. Da ni na tashi kashe ni ne Allah, ban ambata suna kowa. To tunda ban ambaci suna wurin kashe bai sa na hana ku. Shi yasa ku da kuka ambaci suna wurin kashewan naku yafi ni na wanda na kashe, domin kun ambaci suna na a wurin kashe naku. Kun ji abin da ma'aiki ke magana ko? Kuma da harshen Ubangijin Allah madaukacin sarki. Shala bai sai wurin ba, sai ce in kuntum bi ayatihi mu'minin. In dai mu'mine kuke da ayoyin Allah, to ku yi haka. Shala ce wa in ata'tumuhum innakum la mushrikun. Idan kuka yi musu bibiko bisa kan waɗannan maganganu ne na mushrikai, she kuka bi su kuka yi irin shi, to ku kuma kun zama mushrikai kamar su. Allah kiyaye mu. To cikin waɗanga da ke zuwa yake ta zuwa, shine abin ya zo kai sababu nuzuliha, sababiyan da ya sa wannan ta sauka. Malamai suke wannan bayani da wasu asbab masu yawa wanda yake dare ya ƙwace, ban iya karanta duka kamar da yake nan ga birjik. Almuhim dai mun gano wannan shine asbab. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. اللهم ربنا أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. آت نفوسنا تقواها، زكها أنت خير من زكاها، أنت وليها مولاها. نسألك الجنة ونعيمها، ونعوذ بك من سخطك ومن النار، برحمتك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا رب العالمين. اللهم صل على سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم ربنا تقبل منا الصيام، تقبل منا التلاوة، تقبل منا القيام. اللهم ربنا ارفع مقتك وغضبك عنا. اللهم ربنا ارزقنا الحلال من الطيب، وباعد بيننا وبين حرامها مهما كانت كثيرة، كما باعدت بين المشرق والمغرب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.